Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps unguwa uku. A labarin namu na yau kuwa, an bayyana cewa koci Julian Nagelsmann shine wanda aka fi so ya maye gurbin Hansi Flick a matsayin sabon kocin ƙasar Jamus. An bayyana cewa sharaɗin da aka bayyana wa kocin ba zai zama matsala ba wajen cimma yarjejeniyar naɗa shi a matsayin sabon kocin ƙasar. A nan kuma ƙungiyar Fenerbahce ta tattauna da ƙungiyar Al-Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia akan ɗaukar ɗan wasan da ta siyo akan euro miliyan 30, wato Jota, a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewa yarjejeniyar ɗaukar aron ɗan wasan tana kan kusan biyan euro miliyan 5 zuwa euro miliyan 8, kuma cimma sharuɗan sirri da ɗan wasan ba zai zama matsala ba. Har yanzu ba a gama yarjejeniyar ba tukunna, amma ƙungiyar Al-Ittihad tana buɗe domin ta bar ɗan wasa Jota ya tafi. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba ta ci gaba ba ko kuma tattaunawa ta zahiri domin siyan ɗan wasa Rayan Cherki a wannan bazarar. Kulab ɗin yana bin sa ne a matsayin babban gwanin ɗan wasa, amma bai kasance a kusa da cimma yarjejeniyar sayansa ba. Akwai ƙungiyoyi biyu na Ingila da ke son siyan ɗan wasa Cherki, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos Lyon ta ce a'a, in ji Fabrizio Romano. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bai wa ɗan wasa Joao Felix damar ɗaukar riga mai lamba 10, sai dai ɗan wasan ya ƙi amincewa da hakan, kuma ya bayyana dalilinsa na ƙin amincewa da ɗaukar riga lamba 10 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Babban dalilin da ya sa ɗan wasa Felix ya ƙi amincewa da karɓar lamba 10 shine saboda nauyin rigar a ƙungiyar ta Barcelona. Kuma idan aka yi la'akari da halin da yake ciki da matsalolinsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da kuma matsi da sanya ido da za a yi a kansa, hakan ya sa ɗan wasa Felix ya ƙi amincewa da karɓar riga lamba 10, in ji ɗan jarida Tony John Mati. An tabbatar da cewa ɗan wasa Marcelo Flores ya rattaba hannu akan kwantiragi a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tigres a kan kwantiragin dindindin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. An kammala sanya hannu a kan takardu domin ɗan wasa Flores ya bar Arsenal bayan tafiyar ɗan wasa Nicolas Pepe. A wani furici da ya yi, ɗan wasa Ansu Fati ya bayyana cewa ina son in samu kyakkyawar kakar wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Zan yi yaƙi domin samar da nasara ga wannan ƙungiyar. Mu yi ƙoƙari mu sake samun cancantar zuwa wata gasa a nahiyar Turai kamar yadda suka yi a bara. Ansu Fati ya ƙara da cewa idan har za mu iya tsallakewa zuwa ga samun damar buga gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa, hakan zai fi mana kyau, in ji ɗan wasan. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na gab da siyan babban haziƙin matashin ɗan wasa, wato Luka Vuskovic. An bayyana cewa ɗan wasa Vuskovic ya yanke shawarar kawai yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham bayan da hukumar ƙungiyar ta gabatar da babbar damarsa a gare shi domin ci gabansa a wasan ƙwallon ƙafa. Ɗan wasan tsakiyar na baya wanda aka haifa a shekarar 2007 yana cikin jerin manyan ƙungiyoyi guda biyar da suke zawarcinsa, amma Tottenham yanzu ta amince ta ɗauke shi. Tottenham da Hajduk suna aiki domin kammala yarjejeniyar a kan lokaci. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Premier League guda biyu wanda suka hada da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, dukkansu suna zawarcin ɗan wasa Nayef Aguerd domin siyan ɗan wasan a lokacin bazara mai zuwa, kamar yadda jaridar Sky Sport ta bayyana. A nan ma dai an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, haka zalika da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dukkansu suna zawarcin ɗan wasan ƙasar Sifaniya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bilbao, wato Nico Williams, a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. A wani furci da ya yi, ɗan wasa Luka Modric ya yi magana akan kyautar Ballon d'Or. Modric ya ce, "Na yi farin cikin kasancewa ta a cikin jerin 'yan wasa 30 na farko na lashe kyautar Ballon d'Or. Kuma na yi farin ciki da ɗan wasa Josko Gvardiol wanda ya cancanci hakan tare da ayyukansa. Kuma na yi farin ciki da Livakovic wanda aka zaɓa a jerin masu tsaron raga mafi kyau.
Duk wannan abu ne mai kyau ga ƙwallon ƙafar ƙasar Croatia, in ji Luka Modric. An bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Dusan Vlahovic ka iya kasancewa a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta watan Janairu. Kuma an bayyana cewa Arsenal a shirye take ta sabunta sha'awarta a kansa na neman siyansa, in ji jaridar Sunday Express. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ƙungiyar da ta jima tana zawarcinsa, ita ma ka iya kai harin neman siyansa domin mai gurbin ɗan wasa Karim Benzema. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense Andri a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, kamar yadda jaridar ESPN ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield United na tunanin ɗauko ɗan wasan gaba Andre Ayew, wanda yake kan kyauta bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a ƙarshen kakar wasan da ta gabata, kamar yadda jaridar Talksport ta bayyana. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon ta yanke shawarar korar kocinta Laurent Blanc. Yanzu hukumar ƙungiyar tana tattaunawa don nemo mafi kyawun zaɓi a matsayin sabon koci. Kuma za a yanke shawarar nan ba da jimawa ba akan tattaunawar ɗaukar sabon kocin ƙungiyar. Ina buƙatar dukkaninku ku zo ku saurare ni. Wata dama ce da za ta hana zukatanku samun faɗuwar gaba da afkawa tunanuka na gaira babu dalili. Wata dama ce da za ta dinga samar muku da nishaɗi da farin ciki a rayuwarku. Wata dama ce da idan baka same ta ba, an barka a cikin duhu, don haka kada ka bari a baka labari. Zamanin da muke ciki yanzu ba lokaci ne na siyan batirin waya ka kunna rediyo ba domin ka ji abubuwan da ke faruwa faɗin duniya. Yanzu zamani ne na intanet, kuma intanet ba zai yiwu ba sai kun saya wayoyinku ko kwamfutocinku datoci. Wannan dalilin ne yasa nake tallata muku AAB Data Plus, kuma ina mai baku shawara maza ku garzaya Play Store ku sauke application ɗin AAB Data yanzu yanzu domin ku ga irin garaɓasar da ke cikinsa. A cikin application ɗin AAB Data Plus za ku iya sayan data ga wayoyinku, za ku iya saya wa 'yan uwanku datoci, za ku iya siyan katin kira domin sada zumunta ko soyewa da masoyanku. Babban abin burgewa da application ɗin AAB Data Plus shine sauƙin datarsa. Bugu da ƙari, idan ka kasance mutum mafi amfani da application ɗin AAB Data wajen sayan data, a cikin kwanaki 10 kana zaune za ka ji daram an tura maka garaɓasar data a layinka. Haka zalika za ku iya bin ma shafinmu na intanet www.aabdataplus.com ko kuma ku kira mu a lambobin wayar mu kamar haka: 09032517114 ko kuma 07019301117. Masu iya magana sun jima suna gaya mana cewa shi fa sauƙi daɗi gare shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.